Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci. Ina kowa kowa ɗaukacin mutanen media fatan alkhairi da kuma fatan nasara da ci gaba baki ɗaya. Allah kuma ya ɗaukaka addinin musulunci ya kaskantar da kafirci da kafirai. To a taƙaice wannan wata takaitacciyar saƙo ne nake so in aikata game da wato ainihin fata alkhairi, haɗi da fata alkhairi da kuma ɗan wasu jawabai da ke ɗan iso min. Na farko, fata alkhairi muke yi zuwa ga distinguished senator Alhaji Abdulrahman. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi ya kuma biya masa bukatunsa bisa kyautar mota da ya ba mu domin harkar da'awa. Kamar yadda kowa ya sani, muna harkokin da'awa wanda tun baya muna kan ɗan shiga ƙauye don isar da saƙon Allah. To alhamdulillah, ya ba da wannan mota zuwa gare mu, ga wannan organization ɗin namu, domin ci gaba da wato ainihin da'awa a faɗin Abuja baki ɗaya, har ma da wasu yanki na Nasarawa da ya kamata a ce muna shiga domin musuluntar da mutane ko kuma ƙara jaddada addinin musulunci a gurare da yawa. To alhamdulillah, daidai wannan gaba nake ganin cewa ya kamata masa fata alkhairi, masa addu'a. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya biya masa buƙata, ya kuma ƙara ɗaukaka sa, ya ƙara yawaita dukiyansa. Inda bai kai ba, Allah ta'ala ya kai shi wannan gurare masu daraja. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyya ne na shiga aljanna, kuma Allah ya yawaita mana irin su. Wannan shine abin da muke buƙata a koda yaushe zuwa ga 'yan siyasa ko masu hali game da abin da ya shafi su mai da hankali wajen taimakawa matasa don shiga su magance matsalolin da suke damun addini, musamman waɗanda suke zuwa su je su da mission nasu don su kiristantar da mutane. Ya kamata a ce a samu harka ta da'a wanda za ta bunƙasa wajen taimakon abin yadda ya kamata ta fuskan shiga gurare da yake addini bai kai ba, a je a kai wannan gurare addini guraren nan. Kowa zai yi abin da yake ganin zai iya ne. A taƙaice kenan. Abu kuma na biyu da nake so in magana a kai, duk da na samu kiraye-kiraye zuwa ga 'yan uwa, alhamdulillah akwai shawarwari da yawa da na ga wasu sun bayar, kuma muna godiya da wannan shawarwari. Amma kasantuwar wato ainihin shawarwari sun yawa, sai nake ganin bari in duba wacce tafi dacewa, wadda ta ɗan fi dama-dama in ɗauka cikin shawarwarin da wato ainihin mutane suke ta bayarwa game da wasu maganganu da na samu wani malami ya yi wanda yake da alaƙa da ɗaya daga cikin malamai da ke Bauchi, wato Dr. Idris Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin ɗalibansa, wanda shi wanda ya yi wannan maganan abokinmu ne, kuma yau da gobe dai harkoki na haɗa mu na mutunci, duk da dai ba mu taɓa haɗuwa ido da ido ba, amma na ji wasu maganganu da ya yi a kaina saboda wasu shawarwari da nake bayarwa wanda yake ganin cewa ba su dace ba, sai yake ganin ya kamata ya man sakayya ta hanyoyi irin wannan. To a taƙaice dai wannan maganganu da ya yi, ban so tankawa ba, amma bisa lura da dacewa da shawarwari da nake ganin wasu sun bayar, sai nake ganin bari in ɗauki wanda zai fi dacewa ciki, sai mu ɗan yi wasu maganganu da suka dace da wato ainihin abin da ya faɗa. Na farko, shi abin da na fahimce shi, mutum ne wanda yake so ya samu suna da shahara. To in suna da shahara ne yake so, to mun ba shi wannan kyauta. Eh, mun ba sa wannan kyauta ya je ya dafa a tukunya ya ci ya sha, wataƙila za ta wadace shi. Eh, wannan magana da na yi, in shahara ita yake so, ita ke manufarsa a magana a kansa ta yi trending a media, to na baka wannan kyauta malam, afakallah, ka riƙe ta, na baka kyauta, ba sai ka biya ba. Ita kake so, inda ma kana so ma tuntuni da sai ka kira ni a waya cewa magana akan ka dan ka shahara, ba sai ka bi ta hanyar cin mutunci ko zagi ba. To wannan magana da na yi a kanka, to na taimaka na baka ita kyauta. Ka je ka ci, kuma ta maka maganin yunwa da maganin wato ainihin talauci ko wani abu makamancin wannan. A taƙaice kenan. Wannan kuma abu na biyu, ya yi magana game da abin da ya shafi ba da mota, game da dan na ba da shawara game da abin da ya shafi su rikicin Dr. Idris da kuma Sheikh Abdulwahab, nake cewa ya kamata ya zama malamanmu su haɗe kansu. Ta fuskan idan an ga wani malami, tunda Ahlus sunna ne da Ahlus sunna, to a yi wa wasu juna wasiya ta alkhairi ta fuskan neman juna, inda aka yi kuskure to su riƙa tuntuɓan junansu don su ba da tarbiyya ga ɗalibansu masu tasowa. Ire-irenmu wanda muke ƙasa da su. To shine ake ganin na yi laifi, shine za a bi ni da wannan tijara kan cewa wai na nemi taimakon mota wajen Dr. Idris. Wannan ba haka yake ba. Ban nemi taimakon Dr. Idris ya bani mota ba, mu yi wannan magana ba, kuma yana da ita ya fito da ita ya ba duniya. Abin da na nema shine mun ce za mu sayi mota ta da'awa, ba ma ni da kaina, ni dan kaina ni bana buƙatar mota, saboda ba wani guri nake zuwa, ni ba mai yawo ba ne. In ka ganni na fita na je wasu gurare, to abin da yake da alaka da addini ne.
To amma tun da yayi wannan magana, ni a lokacin shi na kira na ce mishi tunda muna mu'amala da Malam Idris a wancan lokaci kafin matsaloli su zo su faru. Mu'amala ta mutunci, mu'amala ta girmamawa tsakanin ɗalibi da malami. To amma a wannan lokacin da na ga cewa ya dace a matsayinsa na malami, madadin mu je wajen wasu ko 'yan siyasa ko wani abu makamancin wannan, tun daga wani malami da muke ganin yana iya taimakawa ko yana iya yin wasu alkhairai makamantan wannan, to sai na ga ya dace in masa magana ya taimaka mana da cikon da za mu sayi mota a wannan lokaci. Muna da wasu shashe na kuɗi. Shine ya gaya masa wanda kuma bai yi ba, kuma da bai yin ba Allah ya taimaka ma ba ma ciko ba, motan aka siya mana gaba ɗaya. Wanda ga ta nan wanda kuke ganin ta da ita muke mara haskata, da ita muke zuwa da'awa kafin wannan ta zo, ga ta nan LE. To wanda ya samu da ita yana ganin muna yawo da ita muna zuwa karatuka. To ita aka siya mana ita wani bawan Allah, ko in ce wasu bayan Allah, wani bawan Allah da yake Nijar, shi ya siya mana wannan. Allah ya saka masa alheri, Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya yawaita mana irin su. Shi ya siya mana wannan mota. Da aka kaga dan wani bai yi ba ba zai zama damuwa ba, dan wani bai yi ba ba zai zama damuwa ba, tunda gashi din harkar addini ne, kuma ni nace ai ba na ce a siya min ba ne in je in ta washa menene shawagi a gari. Magana ce ta zuwa wajen da'awa, kuma gashi da ba a yin ba, kuma alhamdulillah an samu wanda suka yi, kuma da ita muke zuwa karatun. Kuma da muka gode wa Allah sai ya ƙara mana da wannan. Ga ta nan motocin mu yanzu guda biyu ta harkar da'awa, kuma ka sani ko ka ki Allah wannan alhamdulillah ya wadace mu. Amma ba mu ki Allah ya ƙara mana ba, duk wanda ya gode wa Allah kuma dama Allah zai ƙara masa. Sai maganganu guda na gaba da ya magana game da abin da ya shafi tarbiyya. Ina so magana game da abin da ya shafi tarbiyya. Ya wasu maganganu da suke nuna su masu tarbiyya ne ko kuma sanin ya kamata. To amma yana magana ne game da abin da ya shafi lamarina. To amma sai na ga cewa ni alhamdulillah ba zan yi zagi ba ko cin mutunci, saboda na samu tarbiyya daga wajen malamai na, kuma duk malamin da ya karantar da ni in ka kira shi zai faɗa maka alkhairi game da ni. Ina da wannan background ɗin a wajen su alhamdulillah. Na yi karatun zaure, na yi karatun nizamiya daidai gwargwado, kuma ni ban ce ni malami ba ne, amma na fi ƙarfin ka ce min jahili. Ni ba malami ba ne, amma na fi ƙarfin ka ce min jahili. To a taƙaice dai ni malamai na ina da background mai kyau a kansu. Za su faɗa alkhairi a kaina, kuma duk malamin da na je na karatu a gaban shi ban cire maka hula ba, je ka tambaye shi waye ne. Amma kai malamin ka muna da yaƙinin ya fito kan mambari ya faɗi magana mara kyau a kanka, ma'ana baka da background a kanka, baka da background a wajensa mai kyau. Domin lokacin da kawai wasu Malam Kabiru Gombe raddi ake tunanin shi ya sa ka da ka fito, ya fito ya barranta kanshi da abin da ka yi, ya kuma nuna cewa baka ɗaukan shawararsa. In kuma ka Musa za mu iya ɗauko wannan mu loda ma 'yan midiya su gani. Wannan maganan kowa ya shaida yayi a kanka, na nuna cewa baka ɗaukan maganarsa, malamin ka ne, amma ya ce ya ba da shaida akan cewa baka ɗaukan shawararsa. Ba mu muka faɗa ba, malamin ka ya faɗa. Da haka kaga tsakanin mu da kai za a gane cewa suwa suke da tarbiyya da sanin ya kamata, ba tare da na zage ka ko na ci mutuncin ka ba. In ta ratsi ne da zagi da cin mutunci ba wanda bai iya ba, ba ta da kasuwa. Amma me muna magana ne game da abin da ya shafi hankali. Mu muna da tarbiyya, ba za mu zage kowa ba. Mun san kuma me muke yi, mun san kuma abin da ya dace. Mu abin da muka samu, mu fa wannan taratsin da rashin kunya mun iya ta, amma karatu ne ke saita mu. In ba dan karatu ba wallahi mutane in kun san ni waye, in ka san ni waye, ba za ka zo kusa da ni ka ce za ka gaya min magana ko za ka yi baki dai ina da baki. Amma karatu shi ke saita mu. Alhamdulillah mun samu wannan tarbiyyan. A gurguje sai magana da yayi game da abin da ya shafi wai kurakurai zai iya zuwa wato ainihin zai sa abu karatuka na nemo kurakurai na. To alhamdulillah ni dama in ka nemo kurakurai na, wannan shi yake tabbatar da ajizanci na a matsayin na ɗan adam. Kuma a wannan kurakuran da kake cewa akwai su cikin karatuka na wanda yake nuna cewa ai gazawa ne ta fuskar ilimi, to a irin wannan kurakuran ne Allah ya shirya da mutane da yawa ta hannuna. A irin wannan kurakuran ne mutane ke zuwa wajajen mu suna musulunta. A irin wannan kurakuran ne mutane da yawa Allah ya shiryar da su suka bar aikata fasadi wanda suke yin sa, kama daga zina, abubuwa maɗigo, luwaɗi, duka muna da irin mutane da yawa da suka tuba ta hanyar karatunmu. Allah shi ya shaida kuma Allah shi ya san yawansu. Da haka a irin wannan kurakuran da kuke magana cewa akwai sa karatun da shi irin shi ne Allah ta'ala ya ɗaukaka da'awar wanda mutane da yawa suke fahimta kuma suke amfana. To madalla da karatun da ya zamanto cewa kurakurai ake gani amma kuma Allah ya amfani da ita ya shirya da mutane. Dama mu manufanmu ba dan mu ce mun iya ba, magana ce ta abin da ya shafi wa mutane su shiryu. Dan ka je ka yi gwaninta ka nuna ka ƙware a larabci ko wani abu makamancin wannan, mutane ba su shiryu ta hanyar ka ba, ko ka zo kana ta faman taratsi, ba shi ke nuna karatun ya yi albarka ba. Ai abin da ake so shiryan mutane, kuma kurakurai waye bai da shi? Duk wanda aka fallatso nashi sai kaga nasa. Haka ba wanda yake perfect. Ilimi da kake ganin sa ba a masa fariya. Duk wanda kaga ma ya fiye yawan fariya ga ilimi to bai ma san ilimin ba, bai da shi. Masu shi shiru suke yi, ba sa cewa komai sai in ta bayyana sa bayyana su, ilimin ke bayyana su ba suke bayyana ilimin gare su ba. Da haka Duk wanda kaga ya fiye magana cewa shi mai ilimi ne, yana da kaza, yana da kaza, wallahi tallahi ka rubuta ka aje, na rantsi da Allah kwanko ne. Eh, wannan shine. Amma kuma me sai an gwada ake sanna ƙwarai. Amma yau da gobe wannan shine maganganun nake so yin a taƙaice, da maganganu dai wanda dai ba ni da lokacin magana da su. Kuma sai kuma yanzu maganan abin da ya shafi comment, ni na san koda mai magana mutane sun ma hisabi. In ka je ka bi comment akwai hisabi, wannan ya isa ka gane cewa me mutane suke gani game da da'awar ku. Da haka mutane sun maka hisabi, je ka duba comment ka ga hisabin da mutane suka maka. Kaga kenan ko da ban ce komai ba, wannan ya riga yawa to ainihin wannan. Ba mu da lokacin da za mu ce ko mu mai da bata lokaci game da abin da ya shafi wasu ko wani abu makamancin wannan. A mu yanzu abin da muke sa a gaba shine za mu fara shiga daji, ƙauyuka, domin wayar da kan mutane game da addini, kuma za mu yi amfani da dukiyarmu da energy namu insha Allah. Wannan ita ce a gaban mu, ba raddi ba. Da haka duk wanda ma zai yi raddi yanzu ban da lokacinsa. Kar ma wani ya kira ni ya ce a fa kallahu yayi raddi, ko ma ka turo min link, ba zan kalla ba. Wannan ita ce abin da na san zan iya faɗa, ita ma na ga dan ya dace ne in faɗa. Yawwa, ni maganganu da muka yi game da abin da ya shafi mota, sirri muka yi da kai kuma ka fito ka yaɗa, amma ni ba zan biye maka ba. Ni ma muna da sirri da kai, amma ba zan yaɗa ba. Eh, saboda haka mu mun samu wannan tarbiyya. Amma kai da ka fito muka yi sirri da kai, ni da kai muka yi wannan magana, nace ka samu malai, yau da ta kwaɓe shine yau ka fito kana bayawa duniya. Wannan ita ce irin tarbiyyan ku ta cin amana a lokacin da aka yi sirrin da ku. Ni kuma ina da nawa sirrin da muka yi da kai, amma ba zan faɗa ba. Kurakurai kuwa, dan Allah in mutum ya fasa nemo kurakurai na karatu ya yada a duniya, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine magana zan fara, shege ka fasa. Amma ni ban da lokacin ka, duk in ka je ka je ka je ka yi ka je ka yi, amma mu muna da lokacin karantar da mutane. Amma in ka fasa neman kurakurai na ka yada a duniya cikin karatu, Allah ya tsine maka albarka. Wannan shine magana nake ta yi. Ba mu da lokacin kowa, ba mu da lokacin mayar da martani. A wannan ita ma na ga cewa kana ta yin neman sunan ne, ta ga ya kamata dan baka, wataƙila in na baka in ya wadace ka kai shiru. To haka wannan shine maganganu na. Sannan maganganu dan yayi maganganu wanda ba su dace ba a kaina, ko kuma faɗa abin da ba daidai ba a kaina, ba yau ya fara ba. Ya faɗa akan su Malam Kabiru Gombe wanda ba da hujja har ɗaure shi an yi. Wanda inda za a je kotu bai da hujjan da zai kawo ga batun magana abin da yake zargin sa akai. Amma ni dan ya zo ya faɗa, kaga ba abin mamaki ba ne. Ni wannan matsalar ba ni da alaƙa da ita, amma na kawo ta da asbabul example. Yawa, wannan shine a kun san ana cewa ala qadari alami yakunu surahu. Eh, wannan shine abin da ake faɗa. Da haka gwargwadon abin da muke gani ya dace kenan, ba taratsi ba zagi. Amma dai ni ina faɗa, ita ce maganar da na san za ta ce ta yi zafi ko duk wanda ya fasa neman kurakurai na cikin karatu ya da, to Allah ya tsine mai. Saboda ba bani mota ba ne yake cewa wai dalilin ne da yasa kenan nake zuwa nake wa Malam Idris ko nake kalubalantansa ko kuma nake against ɗin abubuwa da yake yi. Ai ba ni kaɗai yake against ɗin abubuwa da yake yi ba. Shin sauran mutane ma da suke against ɗin abubuwa da yake su ma saboda ba ba su mota ba ne? Irin su Dr. Mansur Isa Yalwa, su ma saboda ba ba su mota ba ne? Eh, irin su manyan malamai da suke hatta waɗanda suka zo suka mara masa baya, su ma yanzu suka dawo suna sukansa, shi ma saboda ba a ba su motan ba ne yanzu, an musu alƙawari ba a ba su ba ne yasa suke abubuwa yanzu ko menene? To alhamdulillah, ni dai na gode wa Allah da Allah ya sa ba a bani ba bare a mun gori. Wanda ma suka ci shinkafa ma, wannan shinkafa kashi da mutum zai je a masai, an musu gori, bare kuma ina gani an bani mota. To alhamdulillah, dama addu'a nake ta yi lailan wa nahara, lailan wa nahara nake ta addu'a cewa Allah ka sa arziki na da duk wata ci gaba na a hannun wanda zai mun gori. Kuma wallahi Allah ya kila da yanzu an bani, da yanzu an ta mun gori akai. Saboda haka alhamdulillah da ba a bani ba bare a mun gori. Wayanda suka ci shinkafa ma an musu gori, an goranta musu saboda ɗan shinkafa da aka ba su da ƴan naman kaji. Su ma da sun bi shawarar mu da hakan bata faru ba, da sun bi shawarar mu da hakan bata faru ba. Saboda haka ni bana fatan abubuwa ne, abin da yake fata shine kullum Allah ya kawo daman da malakan malamai za su haɗu. Kuma ina addu'a duk wanda baya son haɗin kan malaman sunna, Allah ka tarwatsa shi, ka tsine mai albarka. Ba ni na tsine musu ma albarka ba, annabi ya tsine musu cewa dukkan wanda ya raba kan mutane daidai da kamu, daidai da kamu, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya baranta da shi. Saboda haka ni Allah ya san zuciyana, kullum fata na shine kan malamai ya haɗu. Kuma duk mutumin da yake haɗa kan malamai, ke raba kan malamai, mai yake shiga ciki yana gulma, yana ƙoƙarin raba kan malamai, ya Allah kowaye shi, Allah ka tsine mai albarka, ka daidaita lamuransa. Mu kullum fatan mu malaman mu su dunkule. Ba mu ki a yau Dr. Idris da Sheikh Abdul Wahab a yau su rungumi junansu ba, wallahi ban ki haka ba. Kuma ina fatan Allah ya nuna min lokacin da zai zamanto kan malamai ya haɗu, ya zamanto ana magana da kalma ɗaya ne, domin rabuwan kai ba ta da alkhairi a cikin ta.
Saboda haka duk mutumin da yake fatan kan malaman mu ya rabu da sauran kan Ahlus sunna, Allah ka juya bala'in ya koma kansa. Kuma in kun isa ku fito ku yi wannan addu'a, wannan shine maganar da nake ta yi. Allah ta'ala ya mana sabati, Allah ya sa mu dace. Kar ma wani ya wahalar da kanshi da sunan raddi, wallahi ba zan tanka ba. Wallahi wannan ma wallahi ban da lokaci ne ma nake ganin ya kamata in ɗan brrr. To na ɗan, wallahi na ɗan yi ne a taƙaice. Duk wani magana da zaka faɗa yanzu wallahi ba ma za ta zo kunne ba, bare in ji. Na riga na yi blocking duk wanda ma zai kawo ma na mai warning, kar ma ka kira ni ka ce ga wani can ya sake maka raddi. A'a, ban da lokaci. Wannan na taimaka ne na yi, ban da lokacin raddi yanzu jama'a. Wannan ita ma na ga da saban dai fatan alheri da sabuwar mota da aka ba mu, na ga ya dace in haɗe su gaba ɗaya in aika. Assalamu alaikum. Da Allah ya haƙuri da maganganun na sun yi zafi, ba haka na so ba, amma dai maganganun dai na ga ya dace in yi su a wannan gaba, saboda ana cewa a lokacin da ana dukan ƙarfe ne da zafi zafin ta. Wannan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.